أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Annabi, muna sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan saƙo ne, ba wai karatu ne zan yi ba, a saƙo ne zan aika shi zuwa ga al'umman manzon Allah. Wato wani abu ne na gani wanda bai ci na yi shiru a kansa ba. Da farko ina so mu gane salafawa, ko kuma in ce wahabiyawa, da sifarsu da sunansu magani, ba su da jagorori, ba su da jagorori waɗanda za su fito su shige musu gaba akan a yi wani abu wanda ya shafi addini. Lallai ya tabbata ba su da jagorori. Yanzu dan Allah dan Annabi mu duba, ana magana akan taɓa janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana magana akan garin zagin 'yan ɗariƙa, garin cin mutuncin 'yan ɗariƙa, garin kore abin da ɗariƙa suke faɗa wajen girmama Annabi da mutunta manzon Allah, kai kuma garin ƙaryata wannan maganar, Lawan ya je ya saki baki, wanda iyazan billahi bakina ba zai faɗa abin da ya faɗa ba, wanda yake mummuna ne. Duk wanda yake bin social media ya ji wannan abu. Babban abin da ya ja hankali na, na ce bari in ja hankalin al'umma, shine yanda na ga shi wannan bawan Allah, wato Gizo mai tatsuniya, shugaban masu shaidar zar na Najeriya, wato shi ne ya shige wa salafawa gaba, ko 'yan izala da wahabiyawa gaba ɗayansu da salafawa, akan su je su kuɓutar da shi wannan mutumin Lawan da ya fito ya yi maganganun da ya yi marasa daɗi akan janabin Annabi. Wato babban abin da ya bani mamaki akan al'amarin shine abu guda ɗaya. Wata magana tashi da na ji a baya akan manzon Allah, akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma abin da ya ban mamaki, ana batu ne akan wanda yake da saɓani akan shi, yana da saɓani da shi, shine Malam Abdul Jabbar. Da ya tashi, mu ba za mu yarda ana taɓa Annabi sai dai jinin mu ya ƙare gaba ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ko sahabbai sai dai ranmu da jinin mu ya ƙare gaba ɗaya. Ta inda za ku gane mu'ujizar Annabi ta yi aiki a kansu. Manzo Allah da ya ce yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum, manzo Allah ya ce suna karanta alqur'ani, imma karanta alqur'anin da suke yi dan kafa hujja ne akan wani abu, ko kuma imma suna karanta alqur'ani tartilan, amma Annabi ya ce bai wuce makogoron su, bai zuwa zuciyarsu. Yanzu zan kunna muku kuji. Shi wannan shugaban nasu da ya zo dan ya bawa Lawan kariya, ya je gurin SSD, ya jagoranci 'yan izalar Kano a je gurin sakataren gwamnatin jihar Kano akan ƙarar da mu masoya Annabi muka kai Lawan akan abin da ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kai ƙararsa a dokance domin gwamna ya duba wannan abubuwan da yake, wannan mutumin bai fi ƙarfin hukuma ba, bai fi ƙarfin gwamnati ba. Menene dalilin da zai sa zai ringa gaya Annabi maganganu? Kowa ya sani watannin da suka gabata ya nasabta wa Annabi kwarkwata a garin nan, aka yi garin nan aka tashi aka ringa markar dalilai da hujjoji, ‘yan izala suka rufa masa baya suka ce eh, Annabi yana da kwarkwata dukkaninsu. Har ma ya fito a bayaninsa yana taudihi, yana ƙara sharhi da bayani, wai ai shi Balarabe a yanayin jikinsa in yayi kwana ɗaya kwana biyu wai bai wanke jikinsa ba ko bai yi wanka ba, kwarkwata tana zuwa. Yana fa magana ne akan Annabi. Kaga kenan Annabi ya kwana ɗaya kwana biyu, dan haka bai yi wanka ba ko bai wanke kansa ba, na kwarkwata ta zo. Haka bai gaya Annabi fa a garin nan fa. Haka tun daga lokacin, billahi lazi, wannan mutumin ya tashi daga aiki, Lawan. Domin malamai suka ce idan ka ce kuda ya sauka a jikin, idan ka ce wato botirin jikin Annabi, suka ce in ka ce yayi datti, hukuncin ka me? Suka ce hukuncin ka a kashe ka. Ka ce botirin jikin Annabi. Ya mutumin da ya ce ya gaya wa manzon Allah wannan maganar da shi Lawan ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin Kano ta gobare ko ina maganganu, ƴan izala suka mara masa baya, ai hadisi ne ya zo da shi, ai kaza kaza.
Kuma wannan hadisin da ya jawo ya gaya annabi magana gari yana daga cikin hadisan da Malam Abdul Jabbar ya fito ya ce bai yarda da su ba, ƙarya aka yi wa manzon Allah. Amma wai saboda tsabar rainin hankali, wai kuma bayan an yi wannan fa ya zo sai a baya yanzu kwanan nan ya zo yana ƙaryata abubuwa waɗanda ake cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an haife shi da kwalli, an haife shi da shayinsa. An garin ƙaryata wannan sai ya je sifanta wannan sifar ta annabi da dabba. Yace dabba ma ita ma ana haihuwarta da irin wannan sifar ta kwalli, dan haka ba wata mu'jiza, dan haka a daina gaya kaza. A muka ce ba mu yarda ba, muka je gidan gwamnati, gwamna ya fito ya ba mu dama. Gwamna ya fito ya ce lallai a rubuto takarda. Jiya muka rubuta takarda muka je muka kai ofishin SSG. Amma saboda basalafe ba shi da hankali, bai da hankali, ban taba ganin dabba da kiki irin dan izala ba. Wai saboda mutanen nan ma sun raina mutane hankali, wai shi wannan limamin makaryatan na jihar Kano, limamin shaidar zir, wai shine wai ya shugabanci salafawa, wai za a je gurin SSG. Suka je gurin SSG jiya ba su same shi ba, yau suka ƙara koma suka je suka zauna da shi. Su irin abin da wai abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar, wai irin shi ake so a yi wa malamin su. Amma fa wannan mutumin fa yana fa daga cikin mutanen da ya fito yana cewa su idan an taba annabi za a iya karar da su babu komai. Bari ku ji bidiyon. Bari ku ji bidiyon da wannan munafikin yake faɗa wannan maganar. Kuma gashi an gaya wa annabi magana, amma kuma me ya ƙi yin shiru shi wannan limamin shaidar zarɗin. Bari ku ji maganarsa. Bari ku ji maganarsa. Shi abin da ya faɗa kenan. Dan ku tabbatar da cewa suna faɗar abu ne a iya bakunansu, amma wallahi babu zuciyarsu. In dai da gaske ne maganar da ka faɗa, ba za ka shugabanci salafawa akan su zo su ce wai a saki Lawan ba. Sai an zartan mai da hukunci daidai da abin da dama yayi wa gwamnati laifi. Dama yayi wa gwamnati laifi, ya nemi ya tada hargitsi a jihar Kano, Allah bai so ba. Kuma ya zo ya ƙara kawo wannan magana kuma a sake shi. Saboda kai baka da hankali. To ku sake shi. Amma dai yanzu ga maganar da yake faɗar cewa idan an taɓa annabi za a iya ƙarar da su, saboda ba akan ɗan ƙungiyarsu ba ne. Lokacin da Malam Abdul Jabbar ya fito ne yana wannan karatuttukan nasa, lokacin ne yake faɗar wannan maganar. Yanzu kuma nasu ya fito ya taɓa annabi, ya gaggaya annabi magana, shi kuma ya je ya jagoranci wannan ɗin. Bari ku ji.
Ba mu da amfani wallahi al'azim inda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bai ƙyale. Wallahi wanda mu kare gabaki ɗayan mu.
Ku ji fa.
Wallahi tallahi wanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru.
Kun ji fa.
Akwai abun da no going areas ne. Wuri ne da ba a taɓa shi shiru.
Kwarai kuwa.
A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wasa ba ne. Ba mu da amfani wallahi al'azim inda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bai ƙyale. Wallahi wanda mu kare gabaki ɗayan mu. Wallahi tallahi wanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne. Wuri ne da ba a taɓa shi shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah.
To jama'a kun ji maganar wannan limamin makaryatan. Wai to mutumin da yake faɗar wannan, saboda wannan magana fa yana faɗar ta ne lokacin da ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar ta taso. A lokacin ne fa yake faɗar wannan magana. Cewar ba za su bari ana taɓa annabi, guri ne wanda ba a taɓa shi, duk wanda jinin mu ya ƙare akan kare alfarman manzon Allah. To jama'a bari mu ji abin da Lawan ɗin ya faɗa, kare annabi Lawan yayi ko kuma tawaye darajar annabi yayi? In ya so sai ku yi muƙarana. Wannan munafikin me yasa bai fito ya kare manzon Allah ba? Gashi ku ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Kun ji fa?
Wallahi. Ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da Ya za a yi wannan ya zama ka?
Ka ji fa? Wato kun ji fa abin da wannan bawan Allah ya faɗa, Cewar wai an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an haife shi da kwalli a fuskar shi, sannan an haifi manzon Allah da shayinsa. Sai Lawan ya buɗe baki kamar yadda kuka ji, ya buɗe baki ya ce ai tumaki ma ana yi wasu da haka, wannan ba karama bace. Abun fa da ya faɗa wa manzon Allah kenan, abun fa da ya gaya annabi kenan. To kun ga wannan gizon shugaban makaryatan, shugaban masu shaidar zir na Najeriya gaba ɗaya, kun ga ai maganar da ya faɗa cewa za su iya ba da kariya, su ba da komai nasu akan kare shugaba Abdul Salatu Atimu Taslim, komai za su iya ba da kariya akan kare sayyidina Rasulullahi. To ga ɗansu na gidansu ya fito ya faɗa, amma yanzu shine ya shige gaba wajen ya kwato shi, ya je ya karɓo shi, ya ce a ba da belinsa, ko kuma ya je ya kare shi a gurin gwamnati, tare da ya gaya annabi wannan magana. Yau ko hadisin nan bai inganta ba, ka kaddara hadisin nan mun ji bai inganta ba, wannan lafazin da Lawan yayi amfani da shi yana daga cikin lafazi da ake ƙaryata ruwaya. Ya za a yi? A'a, misali da ya ce hadisin nan ƙarya ne, ba gaske ba ne ba, shikenan sai kai shiru. Amma ana cewa an haifi annabi da kwalli, baka musa cewa za a iya haihuwar annabin da kwalli ba. Ya tabbatar da cewa eh, zai iya yiwuwa a samu annabin da kwalli, amma sai yake nasabta to ai wannan ba karama bace, domin ƴaƴan awaki ma ana haihuwar su da haka, ƴaƴan arna ma ana haihuwar su da haka. Abun fa da Lawan ya faɗa kenan. Yanzu wannan ba taɓa daraja da ƙimar annabi Muhammadu ba ne ba? Yanzu wannan ba taɓa darajar annabi ba ne ba? Wannan munafikin mutumin ya hau kan mambari da yake akan Malam Abdul Jabbar ne yake cewa mu za mu kare annabi sai dai jinin mu ya kare gaba ɗaya akan kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi an taɓa daraja da martaba ta annabi Muhammadu, amma yayi shiru da bakin sa, hasali shi yake ƙoƙarin ya fito ya zo ya kuɓutar da wanda yayi wa manzon Allah wannan sibil da baka. Kuma abin da yasa na faɗa muku nace salafawa ba ku da jagora, ku je ku kawo wanda za a iya karɓar shaidarsa, amma ba wannan ba. Shari'ar musulunci ma bata ba da goyon baya a karɓi shaidar Abdullah Gadon Kaya ba, wallahi bata yadda ba. Kirikiri kasafi uku yayi a ƙasar nan, ba uban da bai sani ba, ba wanda bai sani ba, ba wanda bai sani ba. Kasafi uku. Na farko yayi wa Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari, yayi wa Prof Ibrahim Ahmad Maqari, ya ce duk lokacin da aka yi batanci da Annabi, Makari shine yake kira yake kare masu batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine wanda yake karewa, shine wanda yake fito da su idan an kama su, shine wanda yake kaza, shine wanda yake kaza. Yayi wa Maulana Prof Makari ƙarya ta inna ina ga muku, yayi ƙarya da yake zindiƙin maƙaryaci ne, ya saba dama sun daɗe suna yi wa Annabi ƙarya. Yazo ya ce, ya zo ya faɗi wannan magana, Maulana Prof Ibrahim Makari duk haƙurinsa ya tunzura, saboda magana ake ta manzon Allah. Aka je aka kai shi kotu, aka kara, suka tafi har Zariya gidan Maulana, gidan su Maulana Prof, aka je aka samu baban Prof Ibrahim Ahmad Maqari, aka ba shi haƙuri, aka kirawo Maulana Prof, aka ba shi haƙuri, ya ce ya janye magana. Kuma ya dawo kan mambari ya ƙara tabbatarwa, ai wannan magana da na faɗa su kudar baki ce, lima labari aka bani kaza kaza. Kuma haka ya ce fa yana da audio, cewa in ƙarya ne a kai shi kotu, yana da audio. Billahi lazi da aka kai shi kotu sai da ya janye magana. Ya zo yayi wa likitocin asibiti sharri, wai a cikin likitoci banda zinace zinace a cikin asibiti ba abin da ake yi. A Kano ba aka yi abin nan, ya san asibitin, ya san a ina ne, ya san shugaban asibitin, ya san haka fa ya fito fa ya faɗa fa. Ƙarshe aka zo wannan ma aka ƙara ƙure banza, bai da hujja bai da dalili. Shi ma ya zo na janye magana ta, ko kunya baya ji fa. Na ku janye magana ta, ma'ana ni ƙarya nake, misali duk maganar sa kenan, ƙarya yake mana. Aka bar wannan maganar. Sannan daga baya ya zo yayi wa ƴan Bauchi sharri, wai a asibiti, ai na san asibitin da ana auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, na san asibitin, an gaya min shi, na san sunan shi, a cikin garin Bauchi yake, kaza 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 kaza, na san haka bai faɗa. Gwamnatin Bauchi ta niyyar ta maka shi a kotu, sai gashi ya fito yana bayani yana cewa asibitin baki ce, ni labari aka bani, ba haka. Billahi allazi jama'a ina ga muku, wallahi haka mutumin nan yayi ƙarya uku fa, ƙarya uku, ƙarya uku, ƙarya uku, kuma kowace ƙarya sai ya fito ya ƙaryata kansa. To yanzu wannan limamin shine za ku sa shi a gaba, wai ku zo ku fito ku ce wani wai shine limamin kariya gare ku? Wannan shine limamin kariya gare ku? Da Allah da Annabi, idan za ku gyara abin da kuke nema ku gyara. Gashi mun kafa hujja da dalili,
Kuma in ƙarya muka faɗa, ƙaryar da ya fito ya ce mana ƙarya muka yi, babu magana. Sai mu ta sa ta a kowa, mu ringa sa ta a shafin mu. Ga ƙarya nan, ka yi wa likitocin asibiti ƙarya, ka yi wa Professor Ibrahim Ahmad ƙarya, ka yi wa hotel Aboci ƙarya, kowa ka masa ƙarya. Kuma shi za a sa gaba wai ya zo ya ba Lawan kariya. To a shari'ar musulunci ma, billahi lazi, ba za a karɓi shaidan mutumin nan ba. Kuma bar ku ji, kamar yadda mutane na rantse da girman Allah, ko ruwayar hadisi wannan mutumin da a ce yana daga cikin rawi, shi fa yana daga cikin rawi kawai, direct ma makaryaci ne ma direct. Duk hadisin da ya kawo ma haka za a ce hadisi ne maudu'i na ƙarya, domin an samu makaryaci a cikin ruwayar. Gaskiya salafawa, gaskiya gaskiya wannan iskancin da kuke mana ya ishe mu haka. Yawwa, da yake wato wanda kuke magana a kansa yanzu ana magana ne akan naku. Akan naku ko ya taɓa manzon Allah sallama, kuma kun shigo gaba ku kun ce wai za ku karɓe shi. To za mu tsaya tsayin daka wa gwamnati ta jihar Kano da dukkanin abin da muke da dama a kansa. Insha Allahu za mu tabbatar wa da duniya cewar ba wani ɗan iska da ya isa ya ƙara fitowa ya ƙara taɓa manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanda yake faɗar haka akan Malam Abdul Jabbar, mu akan kowa, ko ɗan ɗariƙa, ko ɗan izala, ko ɗan shi'a, ko ɗan ba ruwa na, duk wanda ya taɓa manzan Allah sai mun tsaya tsayin daka mun ga gwamnati ta yi abin da ya kamata a kansa. Kowane ne shi, inda ya taɓa annabi, ko ɗan Tijjaniya, ko baƙadire, ko ɗan ƙur'ani, ko duk wanda ya taɓa manzan Allah ko kuma wani janibi na annabi, wallahi sai mun tsaya dubu bisa dubu, sai mun ga yanda aka yi gwamnati ta ɗauki mataki a kansa na yanda za a jawa 'yan baya. Yanzu duk abubuwan da ya ba ƙyale shi aka yi ba yake ƙara yin su, ƙyale shi aka yi yake ƙara yin su mana. Duk abubuwan da Lawan ya ringa yi a baya ƙyale shi aka yi, ya ce annabi yana zagi, ya ce kwarkwata, ya ce wa, duk fa abubuwan da ya ringa fitowa yana gaya manzan Allah kenan fa. Wallahi da akwai abokina wanda yake gaya min, yake ce min, "Sidi, bana son sauraron karatun mutumin nan saboda wallahi tsoro nake yi wa annabi rashin kunya." Shi gaba ɗaya ma karatunsa ya koma haka, su'ul adaba a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ba natija bace kawai in za ku fito jama'a, ina mutane, ku fito mu kare annabi. Ba wani tsinanne da ya isa ya buɗe mana ido a garin nan. Ƴan Kano ne mu, wallahi babu wani shege da ya isa, kowane ne shi. Ba za mu tada hargitsi ba, ba tada hayaniya, ba ƙona gidan kowa, ba kashe kowa, ba cin mutuncin kowa, ba za mu wulaƙanta kowa ba, amma za mu tsaya a gwamnatance sai gwamnati ta karɓa mana haƙƙinmu a matsayinmu na masoya manzon Allah. Wallahi ba za mu haƙura ba, wallahi tallahi ba za mu haƙura ba. Kuma mun rubuta mun kai wa gwamnati, kuma mun san cewa mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zai yi abin da ya dace, domin mun san ya fito daga babban gida kuma masoyin manzon Allah ne. Yanzu a wannan abubuwan da suka faɗa, a wannan abubuwan da suka faɗa, a wannan abubuwan da suka faɗa, jama'a, idan kun saurara a maganganunsu yau fa da suka je suka zauna a gaban mai girma gwamnan fa, wai abin da suke faɗa, wai ai an datse wa Lawan karatu. Kai, wai an datse, wai basalabe ne zai ce ana datse wani karatu, wai an datse masa karatu, ba haka yake nufi ba. Ka ji wani rainin hankali, wai basalabe ne yake cewa an datse wani. Yo kai da akwai wanda ya kai ka datse kai? Dan haka za mu yi duk abin da ya kamata a dokance da bin hukuma da bin diddigi a hankali a sannu wajen mu tabbatar da an ɗauki mataki a kansa, kuma gwamnati ta nuna masa da akwai gwamnati a kai. Amma ba za mu bari kawai mutum ya ringa gaya wa manzon Allah magana sallallahu alaihi wasallama kawai ta ci barkatai, ya gaya annabi abin da ya ga dama, kawai a ce za a rabu da shi ba. Me tsoronsa muke ji? Muna da gwamnati, gwamnati da akwai gwamnati ita ce za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ba da gudunmawa wajen mu tabbatar da an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama hidimar da ya kamata. Kuma ba za mu bari ba. Ku je duk inda za ku shiga, daga nan har ku je Bila, muna kallon ku. Mun kafa, mun tsare, kuma muna nan, kuma babu wani wanda ya isa ya zo ya nuna mana wani abu. Mu ƴan Kano ne, haifaffun ƴan Kano, iyayenmu ƴan Kano, kakanninmu ƴan Kano. Babu wani wanda ya isa ya zo ya buɗe mana ido. Baƙon haure ba zai fito ya raina mana hankali ba. Yawwa, masoya annabi ne, Mu jinanan Shehu Tijjani ɗan Usmanu ne, jinanan Shehu Man Nasir Kabara ne, jinanan Shehu Atiku Sanka ne. Dole ne sai mun fito mun kare martaba ta Annabi, domin ba za mu ƙara bari wani ya ƙara fitowa ya gaya Annabi magana ba. An taɓa Shehu Tijjani mun yi shiru, an taɓa Shehu Abdulkadir mun yi shiru, an taɓa dukkanin wani shehi da ka sani na ɗariƙa an taɓa shi. Muna da ikon da za mu kai gurin gwamnati, muna da ikon da za mu kai DSS, muna da ikon da za mu kai commissioner of police, muna da ikon, amma me muka shiru muka kale? Wannan yaƙin baki ne, kamar yadda kuke ba da kuke zagin mu ma za mu iya ba ku amsa. Amma idan kun taɓa Annabi, to da wa za mu ba ku amsa? Ba magwajin manzon Allah. Dan haka dole ne mu fito mu gaya hukuma ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka akan ku. Kawai shine magana. Ba za mu yarda mutum kawai dan kana kin 'yan maulidi ko 'yan ɗariƙa ka ringa gaya Annabi magana ba. Wallahi ba za mu bari ba. Da haka muna gaya musu wannan saƙon a tura shi ko ina mutane su gani. Muna fatan mai girma gwamna zai yi abin da ya dace akan waɗannan mutanen. Ba za mu yarda a ringa sabal da baka ana gaya Annabi magana da aka ga dama ba, za mu yarda ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira. Allah ya ba mu nasara akan wannan abin da muka ɗauko, alfarmar shugaba.